Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan za mu yi maganganu akan abubuwan da suke faruwa, musamman ma dangane da yanayin wato ɗaurin auren Ado Gwanja, inda Ado Gwanja ya yi aure, wanda mutane da yawa ba su sani ba kuma ba su da labarin cewa Ado Gwanja zai angwance wato a wannan lokaci. Wasu da yawa sun yi matuƙar mamaki yadda suka ji auren Ado Gwanja katsam, sai dai kuma wasu da yawa ba su yi mamaki ba dangane da irin wahalar da isha a kwanakin baya. Daidai da cewa malamai da yawa sun yi maganganu, haka ne yasa wato Ado Gwanja da manema labarai suka tattauna da shi, yace tabbas ya yi amfani da waɗannan shawarwari da malamai suka bashi, kuma inda yace shi fa ba za a ƙara yin shagali ko dina ko wani warcegale walle a gidan bikinsa ba, inda yace wannan terere a dinga zuwa ana ta yawo, ana ta tambaɗe, ana ta terere, wato dangane da cewa zai aure, zai aure, shi fa wannan ɗan ba ƙara, wato ba za a ƙara ba, domin an riga an yi na farko, an yi na ƙarshe. Wasu da yawa sun ce tabbas matarsa ta farko, wato mai suna Amina, da yawa mutane da yawa sun ce ta gasa mishi wato aya a hannu, inda daga ƙarshe ma wato tattare kayanta ta yi ta gudu kuma ta tafi ba tare da ta tsaya ta saurari maganganunsa ba, inda wasu suka ce ma wato ta fita ne daga gidan mijinta ba tare da cewa ta buƙaci wato takardarta ba, inda ta fita ba tare da ta karɓi takardar ba, inda wasu suka ƙara da cewa ta fita ne kanta tsaye ba tare da cewa shi kansa ya san ta fita ba, sai bayan ya dawo daga gida, ko mu ce ya dawo daga gurin aikinsa, ya shigo gida yana kiranta domin ta kawo mishi kayan abinci. A wannan lokaci ya fahimci cewa tabbas ba ta nan. Ya ɗauki waya ya kira ta iya kira amma bai same ta ba. Haka ne yasa ya bibiyi ƙawayenta domin ya tabbatar da ainihin inda take, shin lafiya ko ba lafiya ba. A wani lokacin ya tabbatar da cewa tabbas lafiya, amma kuma iya bugawa ya ki kira ta a waya ta ki ɗagawa. Ƙawayenta sun tabbatar da cewa sun ganta a gurare daban-daban, sai dai daga baya da aka tuntuɓi al'amarin, ta tabbatar da cewa ita fa wato ta gaji da zaman auren ne, wato ba za ta ƙara zaman aure da shi ba, da haka ya sauwaƙe mata ya fi sauƙi, wato ba tare da sun tsaya ana jin kansu a doron duniya ba, domin shi babban celebrity ne kuma babban mutum ne. Idan ya bari wato mutuncinsa zai iya zubewa wato a bainan nasi. Wasu da yawa sun ce wannan abubuwan da suka wakana wato a kwanakin baya, wato a matarsa ta farko kenan mai suna Amina. Wannan baiwa Allah mai suna Maryam, wato amaryarsa ta yanzu, kowa yana da tabbacin cewa wato suna matuƙar son juna, domin ita ce ta furta mai kalmar soyayya, kuma ita ce ta nuna cewa za ta zauna da shi duk wuya duk daɗi, kuma dukkanin halin da zai shiga wato ba za ta taɓa gudar shi ba. Sai dai mutane da yawa suna yawan kiraye-kiraye mu kuma suna yawan yi mana maganganu akan uzurrukansu. Sannan a yanzu za mu shiga wato ɓangaren uzurrukan masu sauraron mu. Idan mutanen da suke yawan ɗaukar lambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma ina waɗanda suke harkar waƙoƙi, sababbin mawaƙa kenan, ko kuma masu harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananu. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi ga wanda yake buƙata ya suna shi ma ya zama celebrities a faɗin duniya, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mishi sabon YouTube channel, shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryensa a kai. Sannan kuma bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina wayanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, kamar 'yan kasuwa da kuma ma'aikata hannu, har ma masu magunguna na gargajiya, har ma malamai magada annabawa wanda suke iya cire aljani ko aljana daga cikin jinsin ɗa namiji ko jinsin 'ya mace. Ku sani cewa domin mu tallata muku baiwarku, domin mu tallata muku hajar ku a doron duniya, domin talla yana da matuƙar kima kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ga wanda yake buƙata za mu tallata mishi hajarsa, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Har ma wayanda suke amfani da YouTube ɗinsu, YouTube ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi, domin magance matsalar YouTube ɗinku, ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin magance matsalar YouTube ɗinku. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood baki ɗaya, tun daga kan mawaƙa har ma zuwa 'yan fim.